A musulunci ba haramun ba ne, ba haram ba ne malami ya shiga siyasa. In ya shiga siyasa bai yi haram ba, bai aikata haram ba, domin komai akan dalili ake dora shi. Kasancewarsa malami na addini, wannan rigar ba ta hana kuma ya shiga a dama da shi a siyasa ba. Mutuna Allah ya hakaito mana a cikin Surat Yusuf alaihi salam, inda Annabi Yusuf yake cewa da sarkin zamaninsa na wannan lokacin, ya ce, "Ka bani kula da taskokin ƙasa, haƙiƙa ni mai kiyaye amana ne kuma masani." Annabin Allah ne wannan, ba wai maganan malinta ba, a wannan annabin Allah ne. Amma me ya faɗa? Abubuwa guda biyu, amana da ilimi. Wannan yana nuna cewa neman shugabanci yana halatta idan mutum zai iya gudanar da shi cikin abubuwa guda biyu, gaskiya da adalci. Wayannan guda biyu, in dai har zai iya zartar da su, to babu dalilin da zai sa ba zai iya jagorantar mutane ba. Yayan uwana masu girma, wannan yana nuna cewa ba a rufe ƙofa ga kowa ba, sai dai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi gargaɗi masu neman mulki saboda son zuciya, yana mai cewa ba za mu ba da wannan abu ga wanda yake kwaɗayin shugabanci ba, wannan aiki, wannan al'amari, mai kwaɗayin ya jagoranci mutane na son zuciya ba za mu ba shi ba. Imam Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Saboda haka shiga siyasa ibada ce, amma fa in an yi ta domin Allah. Da haka in za ka shiga, ka kyautata niyya. Da yawa aiki yakan siffantu da aikin lahira, amma saboda niyya sai ya gurɓace ya zama aikin duniya. Haka da yawa aiki na duniya, gashi duniya ce a ciki, amma kyakkyawan niyya sai Allah ya maida shi ya zama aiki ne na lahira. Yayan uwana masu girma, amma kuma tana iya zama me? Zunubi. Shigar yana iya zame wa mutum zunubi ta wace hanyoyi? Idan manufarta ita ce ya shiga ya tara dukiya, ya shiga ya tara dukiya don wannan ya shiga, ko kuma neman suna, ko kuma zaluntar waɗanda yake mulka. In ya shiga da waɗannan niyoyin, ko da ɗaya daga cikin waɗannan niyoyin, to shigarsa sai ta zame masa kuma zunubi, domin abin da zai je ya aikata zunubi ne, zalunci ne, zunubi ne. Da haka in za mu shiga, mu kyautata niyyarmu. Kuma wallahi a shiga, a shiga yadda ta damalmale ɗin nan, mutanen kirki suna cewa ba za su shiga ba, suna cewa ba za su shiga ba. To an daidai na wahayi, balle a sako da mala'ika ya zo ya ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Ba wani wanda zai taso daga wata ƙasa ya zo nan wai ya gyara mana tsarin yadda rayuwar siyasar mu take, babu. Mu ne dai, in ta yi kyau mu ne, in ta yi akasi mu ne, domin mu ne dai a ciki. Daga cikinmu dai shugabannin nan suke fitowa, daga cikinmu ne, ba daga sama Allah ya saukar da su ba, ba kuma ƙasa suka keto suka taho ba. Da haka ba a rufe ƙofa ba, ba a rufe ƙofa ba. Ka shiga da kyakkyawan niyya, Allah zai taimake ka. Duk da ana cewa wai idan ba za ka iya tunkararsu ba, ba za ka iya ƙalubalantarsu ba, to kai ma ka narke ka zama su. Wannan ba daidai ba ne kuma. Ba zan iya ƙalubalantar ku ba, ba zan iya tunkarar ku ba, To zan zama neutral. Ya sai in zama neutral. ‘Ya'yan uwana masu girma, waɗanne sharuɗa ne shugaba ya kamata ya cika in ya zo neman madafin iko? Wane sharaɗi ne zai cika su kafin a bashi? Malamai sun bayyana cewa shugaba lalle ya kasance da waɗannan sifofi kamar haka. Na ɗaya, tsoron Allah, attaqwa, tsoron Allah. Sannan da kyakkyawan riƙo da addini, baya wasa da addini, yana riƙo da addini gwargwadon iko. Allah ya ce fattaqullaha mastadatu. Na biyu, ya zama mai adalci tsakanin mutane. Kar ka kalli addini, kar ka kalli ƙabila, kar ka kalli yanki, kar ka kalli ƙasa. Sa'ad bin Mu'az ko wani cikin sahabbai da manzala ya tura shi Khaibar, da suka ji ya taho, suka sa 'ya'yansu matasa, 'yan mata, 'yan sha-sha, suka fesa kwalliya, suka zo da niyyar su yaudare shi. Lokacin da ya shigo ya kalle su, sai ce ya rantse da Allah, da su da karnuka ɗaya suke a idansa, amma wannan ba za ta sa ya zalunce su daidai da misƙala zarra ba. Misƙala zarra. Ya ce amma da su da iyayensu da kowa nasu, da su da dabbobi karnuka, haka yake kallon su. Dole ka zama adali, dole ka zama adali. Mun karanta a wannan mumbarin ba ɗaya ba ba biyu ba, manzan Allah ya ce da Fadima za ta yi sata, ‘yar manzan Allah, ya ce wallahi sai na yanke hannunta, sai na yanke hannunta. Mun karanta wannan da yawa. Ka zama mai adalci. Behudi aka yi wa ƙazafi, ƙazafi aka yi masa, sai da ayoyi 9 suka sauka ana gargaɗi kar a zalunce shi. Behudi wanda duk duniya ba da ya ƙi jinin musulunci da musulmai sama da shi, amma Allah ya ce kar a zalunce shi, kar a zalunce shi. Abu na uku, gaskiya da riƙon amana. Manzo Allah ya fi kowa gaskiyar zance kuma ya fi kowa riƙon amana. Sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda duk ya mutu a cikinku ya bar dukiya, a raba magadansa. Wanda duk ya bar bashi, a taho wajen mu, mu za mu biya. Sallallahu alaihi wasallam. Amana al'umma. A hajjin bankwana ya ɗaga hannu ya ce Allah ka shaida saƙon da ka bani na isar musu. Ya tafi ya bar duniya, ya bar alfadari, ya bar kuyanga, ya bar silike da ya bayar jingina aka ba shi alkama kwano 30, ya bar takobi. Abinda aka bari kenan. Fai'insa na Fadak da aka bashi, iyalai ake ciyarwa da bayan Allah. Haka ya zo, haka ya bar duniya, haka ya koma ga Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce dole shugaba ya zama mai ilimi da fahimta addini da harkokin shugabanci. Dole ne wannan ya zamana ya iya warware matsalolin mutane, zai iya warware matsalolin mutane. Rigima ce ta taso, zai iya warwarewa. Al'amarinsu ne taso, zai je ya ga an warware musu. Manzo Allah yana zaune aka yi tsawa tsakar dare, sahabbai suka fito suka bazama cewa ko yaƙi ne, suka tarar da shi, shi ya je ya dawo. Ya dawo yana cewa su koma su kwanta, babu komai, babu komai. Fituntunu sun zo gabansa, ya warware su cikin ruwan sanyi. Shi yasa George Bernard Shaw yake cewa da zai dawo yanzu, a zuba maka kofi a shayi, kafin ka shanye kofin ya warware duk rigimar duniya.
Duka ya warware ta. Ya ce kuma in ne muku albishir, nan gaba idan akwai addinin da zai rinjaye Turai, Musulunci ne. Alhamdulillah, mun fara gani yanzu, mun fara gani. Shekaran jiya na gani a labarai, abin farin ciki, a tarihin ƙasa Amurka kakaf ba a taɓa yin sanata musulmi ba, amma ga Abdul El-Sayed a daga Democratic Party ya ci primary election, ya fito musulmi na farko a duniya a majalisar dokokin Amurka, wanda sun karɓi 'yancinsu tun 1770 wani abu. Ba a taɓa sa musulmi a Congress ba sai daga kanshi. Ga Mamdani, mayor na New York. Mun gode Allah, mun gode Allah. Dole ne shugaba ya zama tsayayye, kaifi ɗaya, kuma dole ne ya zama ba dungu, ba dungu, ba gefe, babu wannan. Kujera ce da ya hau mai hatsari. Sannan dole ya zama an ga misali daga kansa wajen saka dokoki, ba yawan dokoki ba, dokoki matsakaita, kuma a ga lalle misalin binsu daga jikinsa. Da yan uwana masu girma, wata rana Malam Umar Sani Fagge, Allah ya ƙara masa lafiya, ɗansa ya ɗauko shi a mota, za a fita, ya shiga gidan gaba, sai jawo belt zai sa. Sai ɗan yake cewa, "Baba, ai ba sa nan." Sai ce, "Ko suna nan ko ba sa nan, doka ta ce mu saka, don haka za mu sa." Ya jawo kuma ya saka, ya jawo ya saka, aka ci gaba da tafiya. Yayan uwana masu girma, dole shugaba ya zama mai hikima da iya yanke hukunci, irin ta alkali da aka samu an yi wa yarinya fyaɗe, an kama mutum da wanda ake zargi, an yi an yi ya faɗi ya aka yi, ya ce shi fa bai san komai ba. Mashawarta suka ce, "To, abin da za yi, a yi masa uquba, zai faɗi gaskiya." Alkali ya ce, "In ne masa uquba, zai faɗi abin da ba haka ba. To yanzu ya za?" Ya ce, "Ku kai min shari'a zuwa rana ita yau." Aka kai ta rana ita yau. Alkali yana shigowa ya hau mimbari, yana zama aka kawo masa shi gabansa. Ya kalli hauni ya ce, "Fita da shi ka tsunko kansa ka kawo mu." Ya ce, "A dakata, shi hannunta kawai ya riƙe, ba shi ya zinab ba." Da hikima, da hikima. Dole shugaba ya zama haka. Yayan uwana masu girma, dole shugaba ya zama mai ƙarfi da ƙwarewa wajen gudanar da al'amura. Sannan dole ne ya zama mai tausayi ga talakawa da kare haƙƙinsu, wanda don haka ya zo wannan kujerar. Dole ne wannan. Sannan rashin cin hanci da rashin amfani da mulki don son kai, ya mayar da kujerar mulki kamar gado tasa ce, kuma zai iya abin da ya ga dama, irin Sarki King Louis na Faransa, ya ce ko kaki ya yi doka ce, ko kaki ya yi doka ce, zai kashe wanda yake so, zai ƙyale wanda yake so. To kar ya zama haka. To mu a halin yanzu wayannan abubuwa, cin hanci da rashawa da waye, wannan ai muttafaqun alaihi ne a siyasar mu, ai muttafaqun alaihi ne. Allah yana faɗa game da Dalut, ya ce lalle Allah ya zaɓe shi a kanku, ya kuma ƙara masa yawan ilimi da ƙarfin jiki. Malamai suka ce wannan aya tana nuna cewa ilimi da ƙwarewa suna daga cikin sifofin shugaba nagari. Yan uwa, mu nemi gafara Allah, hakika Allah mai gafara ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yayan uwana masu girma, waɗanne sharuɗa ne kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanada ga mai neman shugabanci? Waɗanne dokoki ake so ka cika? Misali, ga mai neman shugaban ƙasa, president, dole ne ya cika wannan sharuɗa kamar haka. Na farko, ya kasance ɗan Najeriya, ɗan Najeriya ne shi gaba da baya. Na biyu, Wajibi sai ya kai shekara 35 kafin a bashi wannan mukamin. Shi yasa idan ka kalli jamhuriya ta farko, duk shugabannin da suka yi mulki a wannan lokacin, in banda Dr. Nnamdi Azikiwe, shi ne kaɗai ɗan shekara 40. Amma Tafawa Balewa, Sir Ahmadu Bello, Sir Awolowo, Akintola, duk gaba ɗayansu 'yan 30 da 'yan kai ne. In ka taho juyin mulkin da aka yi na farko, Aguiyi Ironsi, har zuwa kan Obasanjo da ya handing over a 1979, dukkaninsu 33, 30, 32, haka shekarunsu yake, haka shekarunsu yake. Kuma ka kwatanta abin da suka yi da abin da kuma yake faruwa yanzu. Ka kwatanta abin da aka yi a can da kuma abin da aka yi yanzu a nan. Yayan uwana masu girma, ya kasance mamba ne na jam'iyyar da yake so ya tsaya, kuma jam'iyyar ce ta tsayar da shi, an ba shi tiket ya tsaya. Sannan ya mallaki aƙalla kammala makarantar sakandare, aƙalla yana da SSCE a hannu ko WACS ko WAEC, aƙalla yana da wannan ko wani abu makamancin wannan. In ka kalli na baya, wa'yancan da suke wannan jajirtaccen ayyukan, in banda wanda muka faɗa ɗan shekara 40 ɗin nan, duk ba graduate a cikinsu, duk babu, babu. Amma kalli kaifin basira da hangen nesa da yadda suka gina abin da aka ba su. Kalli yanzu a majalisa muna da dakatura, a majalisa muna da professors, a majalisa muna da masu digiri na biyu, a majalisa muna da digiri na ɗaya, suna nan birjik har yanzu. Amma kalli abin da ake yanzu, kalli abin da aka yi a can. Kuma an yi magana a ce ai wayancan ba su da ilimi, ai ba su da ilimi wayancan. To kalli abin da suka yi, kalli kai abin da kai da kake da ilimi a yanzu. Yayan uwana masu girma, kada ya kasance a ƙarƙashin wasu hane-hane na doka. Shi yasa a jikin fom ɗin ma za ka ga akwai laifuka da in ya taɓa aikata ɗaya daga cikinsu ya haramta kansa tsayawa, ba za a bashi ya tsaya ba, hukuncin manyan laifuka. Waɗannan sharuɗa suna cikin kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya na 1999 wanda aka canza, aka yi masa gyare-gyare, aka yi masa kwaskwarima. Wannan dokokin su ba a kwaskwarimance su ba, suna nan yadda suke har yanzu. Yayan uwana masu girma, gargaɗi ga malamai masu son shiga siyasa. Riga addini ka taho da ita, za ka shiga a dama da kai.
Na biyu,
To akwai gargaɗi da 'yan uwanka malamai suka faɗa, suka ce ya ku malamai ku tuna ilimi amanar Allah ce, amana ce ta Allah, amana Allah ya baka, kuma ba za ka tsallaka ba a ranar lahira sai an tambaye ka wannan ilimin da aka baka mai kai da shi, sai an tambaye ka. Su kiyayi wa'annan abubuwa kamar haka: a ɓoye gaskiya saboda jam'iyya, saboda jam'iyyar ka ce take mulki, sai ku danna gaskiya. Ya zama jam'iyyar ku ta zama kamar wani jirgi ne, duk wanda ya faɗo ciki ya sha, ko da mai laifi ne, ko da mai laifi ne. Ƙasashen da suka ci gaba, shugabanni sukan kira 'yan adawa a zauna, a ka proposal a baje a kan tebur, su karanta, kowa ya karanta, mai suka ya suka, mai ƙalubalanta ya ƙalubalanta, a gyara abin da za a gyara. Wayancan ba musulmai ba ne mafi akasarinsu. Na biyu, kara zalunci saboda maslaharsa. Ya san abin da yake yi ko kuma abin da za a yi zalunci ne, amma sai ya kara wannan saboda maslahar kansa. Sannan ya karɓi cin hanci ko kyautar da za ta karkatar da wani hukunci. Za a yanke wani hukunci a yi masa wata kyauta Da za su je su game wannan dokar bata kai ba. To kai in su ragowar sun yi da fuska ɗaya ake kallon su, amma kai da riga addini ka je aka yi da kai, to da fuska biyu ake kallon ka. Da biyu ake kallon ka. Shi yasa in za ka shiga, to ka san irin shigar da za ka yi. Ka san irin shigar da za ka yi. Wani sakatare aka zo aka rubuta bocar ƙarya, aka ce sa hannu, ya ce ba zai sa hannu ba. Aka ce sai ka sa, ce ba zai sa ba. Aka ɗauka aka mewa da ciyaman, ciyaman ya ce a kirawo shi, aka kirawo shi, ya ce samun hannu a nan yanzu yanzu, umarni nake baka. Ya saka hannu ya ce Allah ya isa. Ke kawai abin da ya faɗa ke. Yana gama sa masa hannu ya ce to Allah ya isa. Ya fito ya koma ofis. Ba abin da zai iya, ba abin da zai iya, wallahi ba abin da zai iya. To balle kuma mai riga addini wanda ya zo da sunan addini, sannan ya guji me rarrabuwan mutane, rarraba kan musulmai saboda a cimma wata manufa, a raba kawukan jama'a saboda a cimma wani abu da ake so a cimma, ko wani zalunci ne da ake yi. Sannan ya guji ƙirƙirar ƙarya domin ya ci zaɓe. Ya je ya ɗauko abubuwa na ƙarya ya ce shi ya yi ko shi za mu yi, a zo a zaɓe shi, daga baya kuma ya ci zaɓe ya kuma karya wancan alƙawarin. Shi in ba riga addini mutane ba sa ɗaukansa da wani muhimmanci, amma kai da ka sa riga addini ka zo kai haka, to taka sai an kalle ka da fuskoki da yawa, da yawa za a kalle ka. Shi sa in an tashi campaign mafi akasari irin wannan ƙarerayin za a ɗebo a gaya mana, mu kuma sai mu zo mu zaɓe, sai an hau kuma sai a ƙi cikawa. Akwai shugaban da ya zo ya ce abu ɗaya zai yi an zaɓe shi. Aka ce me? Ce zai rufe Guantanamo Bay prison. Can an zaɓe shi zai rufe. Za ka rufe? Za zan rufe. Aka zaɓe shi, yana hawa wata guda ya rufe wajen. Watansa guda ya ce a rufe, kuma ya rufe, kuma har yanzu ba a buɗe ba. Yayin kwana masu girma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa mafi girman jihadi shine faɗin kalmar gaskiya a gaban shugaba azzalimi. Eh, kuna da riga addini ba daidai ba ne, wallahi kar ku yi shiru. Kar a yi budget padding, kar a yi padding ɗinku, a baku kuɗi ba daidai ba ne abu kuma ya zo ya wuce salin alin, sai daga baya kowa ya dinga jin alert, kowa ya dinga jin alert. Malami ya zama mai yi wa kowa nasiha, domin wanda suke ƙarƙashinka akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba. Banda ɓangare, kuma banda fifita jam'iyyarka akan buƙatar al'umma. Kuma lalle ka zama mai haɗa kan al'umma ba mai rarraba su ba. Kuma lalle ka zama mai kira zuwa ga adalci da tsoron Allah. Idan duk al'amari ya ci tura, babu dole. Sai ka rubuta resignation letter. Wannan abin ba daidai ba ne. An ce sai an yi, gashi sai ku yi da wasu. Ko? Ai mun gani, ba wa shugaban ƙasa ba, minista ne na mai. Aka ɗauko mai za a kawo, da gangan aka fasa jirgin man, mai ya zuba a cikin teku, tsuntsaye suka mutu. Aka kafa kwamiti, aka bincika, aka ga sabotage ne. Ana fito masa da communique na abin kwamitin da ya kafa, ana ce sabotage ne minista. Nan take ya ɗauko paper ya rubuta resignation, ya haɗa da report ɗin ya miƙa shugaban ƙasa, ce ya sauka, ya sauka. Yayan uwana masu girma, siyasa ba ita ce matsala ba. Wala mutanen cikinta su suka lalata ta. Ai ka kalli tsarin yanayinmu, la doka Allah ta sama, la doka constitution din, ba a san ma me ake bi ba. Shi sa al'amura sun cakuɗe. To dole mutanen kirki fa su shiga.
Dole ku shiga, wallahi dole ku shiga, dole ku shiga a gyara. In kun ƙi kuma to Allah ya ji kan Malam Albani ya ce in an ƙi ji ba a ƙi gani ba, in an gani kuma fa ba za a ga da kyau ba. Allah ya masa rahama. Saboda haka matsalar ita ce rashin tsoron Allah. Dan in ba da rashin tsoron Allah ba, ta yaya ni kaɗai zan wawure biliyan naira biliyan kuma a kawo ni gaban panel in ce in dai wannan ne a sake ni ka ɗaure ni zan dawo da ita, kuma in je in dawo da ita? Siyasa ce ta ce ai haka? Ra'ayinka ne wannan, ya ra'ayinka ne, ba siyasa ce ta koya ma haka ba. Faɗin da kuke yi siyasa ce ta ce ai faɗin? A'a, ku kuke yi saboda me? Buƙatar kanku, buƙatar kanku. Idan shugabanni da malamai suka ji tsoron Allah, al'umma za ta zauna lafiya, wallahi za ta zauna lafiya. Lokacin na jin Marwan ne, zan iya tuna cikin kalifofin Umayya, mace ce aka ci zalunta a Spain, Andalus. Mace Andalus aka ci zarafinta, ta yi kuwa ta nemi agaji. Ya ce a ɗauko dakaru a ɗaura siddi a tafi Andalus a nemo mata haƙƙinta. Mace ƙwaya ɗaya, mace ƙwaya ɗaya. Ya tari tashi sojoji ya ce a je a karɓo mata haƙƙinta a kawo mata. Kuma dole aka je aka karɓa aka bata. Don haka mu zaɓi shugabanni masu gaskiya da riƙon amana, wanda duk aka san an taɓa testing, an yi trusting a cikin al'umma, an gwada shi a cikin rayuwa, an gwada shi mutumin kirki ne, ya zo ya ce zai tsaya, ku zaɓe shi, ku zaɓe shi, a zaɓe shi. Ba sai lalle malamin addini ba, wala ba sai lalle wanda ya malamin addini ba. Ai a cikin 'yan siyasa akwai waɗanda ba malaman addini ba ne, amma suna da gaskiya kuma suna da riƙon amana, suna da ita, mutane ne na gari. Sai dai ƙalilun mahum, ‘yan kaɗan ne a ciki. Mu yi wa shugabanninmu addu'a kuma ta shirya. Kun zaɓe su, mu yi musu addu'a, Allah ka ganar da su, Allah ka ɗora su akan daidai, Allah ka haɗa su da wazirai na gari. Wallahi duk yadda ka kai da ƙarfin mulki, za a yi abu baka sani ba, wallahi baka sani ba. Mu ɗau misali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya tafi sulhu unguwar Bani Quraiza, ya san cewa sun haɗa plan in ya zo a jeho dutse ya kwankwatse shi? Bai sani ba. Sai da mala'ika ya sauka ya ce ga abin da za su yi. Har ya zo ya zauna, mai dutse kuma yana sama. Jibril ya sauka ya ce ka tashi, ga abin da suke so za su yi. Wannan fa manzan Allah ne. To ya ni ya kai? Shi yasa suna buƙatar addu'a, ba tsinuwa da zagi ba. In kullum haka muke musu to za su yi ta lalacewa. In suka daɗa lalacewa mu za mu ɗanɗana kuɗa mu. Shi yasa ya zo a cikin hadisi yake cewa manzo Allah yake cewa lokaci zai zo za ka ga lokacin san kai, mutane suna san kansu a shugabanci. Suka ce ya Rasulullah, lokacin ya zo ya zame? Ya ce ku ba su haƙƙinsu, mutukar suna sallah sun tsaye da addini, ku ba su haƙƙinsu. Naku haƙƙin ku roƙi Allah ya karɓo muku daga hannunsu. Ja da su fitina ne, fitina ne. Ai mun ga tarihin Hajjaji dan Yusuf, ya kashe sahabbai saboda fitina ta mulki, ya kashe tabi'ai, ya kashe tabi'i tabi'ina, fitina ta mulki. Shi yasa lokacin fitinan Muawiya, fitinar da aka yi lokacin Muawiya, Nana Aisha ta ce ya haka? Ya ce ke uwar mu ce, ƙyale mu kawai, harka ce ta mulki, ke baban mu ce, ƙyale mu. Fitina ce, mulki fitina ne, wallahi wallahi fitina ce. Ya sa su kasance masu faɗar gaskiya a kowane lokaci. Ibadallah, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, muna tawassuli da sunayenka kyawawa da sufofinka madaukaka, ya Allah, ka ba mu shugabanni nagari. Allah, ka zaba mana shugabanni nagari. Allah, ka zaunar da mu lafiya. Allah, ka ba mu lafiya, ka zaunar da mu lafiya. Allah, duk inda musulmai suke cikin tashin hankali, Allah ka yaye musu. Allah ka yaye musu. Allah ka saukar da aminci. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka kare mu tsawa da ambaliya da fari. Allah Ubangiji, ka sa wa damunan mu albarka. Allah ka kare mu da karewarka. Dukkan masu kulla mana sharri, ya Ubangiji, ka tsare mu da tsarewarka. Allah ka mayar da sharrinsu ya koma kawukansu. Allah ka mayar da sharrinsu ya koma kawukansu. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fazkurullaha al azim al jalil yazkurukum washkuruhu ala ala'ihi wa ni'amihi yazidkum wad'uhu yastajib lakum. Qumu ila salatikum yarhamkum.